San annabi kuwa sai ya miƙe, ya ce kai ne ya Ababakar. Me yasa ce annabi ya ce kai ne fiyayyen masoyansa? Ce kalmar annabi ko ba ta ɗagawa. Kalmar annabi ba ta ɗagawa. Hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Haka ifaru da sahabban annabi, tawagar sai na Umar da za su shigar da musulunci cikin Kairawa, sun zo shiga ƙofar, zakoki gaba ɗaya suna farauta. Sabon annabi suka tsaya tako tako, ya za a yi mu koma? Rabi'a shine jagoransu, ya ce wallahi ba zan koma ba. Wa'annan fa cinye ka za su suka ce hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Sa'ad bin Abi Waqas, na bari zan dawo. Shi ma ya aka yi da shi, ta yi mu shiga cikin Rum, shine ƙasar Farisawa, mu je mu kafa tutar manzon Allah. An taho ga kogin ya cika, ba wajen shigewa, ba wajen shigewa. Ya aka ce ba wajen shigewa. Ya zami mu koma ce ga manzon Allah mai yawmul kiyamati ce ruwa ya hana ni isa da sakonsa, zan dawo. Umma Ayman al-Habashiyya azumi take, ta taso tun daga Maka zuwa wajen manzon Allah. An fatattaka, an kuwar ta ba komai, ga dare ya tsada, ga yunwa, ga kishirwa, ga duhu. Yaya ce hasbi Allah, zan dawo. Zinnira haka aka yi da ita kan tabar musulunci, ta ce komai za a yi sai a yi. Bayan an mata dukan tsiya, aga sai na Umar bai musulunta ba, dama ai dan kokawa ne a jahiliya sai na Umar bin Khattab. Karfin gaske ne. Bara ɗan yi shafta sai in dawo. Lokacin da i musulunta sai na Umar bin Khattab, lokacin da i musulunta ya ce ya Rasulullahi na musulunta, a gaya wa na Habasha su dawo. Ba cutarsa ake ba, su dawo, sun samu tsagera ya musulunta. A jiya muka yi tsiya, yau za mu tata mai lasis. Wanda ya fara dawowa sai na Usman bin Affan da ‘yar manzan Allah sai da Ruqayya. Bayan sun dawo cikin Makka, sai na Umar ya ce da manzan Allah addinin nan gaske ne? Ya ce gaske ne. Ce to a fito fili a yi sallah. Ita ya ce a yi sahu, za mu yi sahu ne, ce mu sahu biyu. Aka yi sahu biyu a nan gaban Darul Arqam bin Arqam. Ita ya Hamza, eh, sai na manzan Allah ce tsaya min a sahu ɗaya. Kai kuma sai na Umar tsaya min a sahu ɗaya. Sai na Umar ce ɗan iskan da zai zo karkuta da sallah, ni da kai kar ku yi sallah. Ice na yi maka alƙawari ya Rasulallah, sai na kai duk inda na je na yi fitsara, sai na kai musulunci gurin. Duk inda aka yi taƙaɓa da ni, ni kuma sai na je na faɗi sunanka. Duk inda aka iya shege da ni, wallahi sai na gaya musu na musulunta. Wasu ya Rasulallah, hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina ya Rasulallah. Haka aka tare sallar a filin harami. Sai na Hamza yana dama, sai na Umar yana hagu. Idan suka ji ana ba kiran sallah, lokacin ba kiran sallah, ta Allahu akbar din ma ba aiki ake ji sahabbai. In na hagu suka runtumo a guje, in sai ga sai na Umar sai ce to shiga sahu. Haka ne ga hadama shiga sahu. Aka yi mugun ƙatar sahu nan sahu nan, dan dole aka yi sallah. Bayan an watse aka koma, sai na Umar da Rasulullahi fa ni fa ban yanzu na fara aiki, kai dai ka gani. Izaga ina dawafi, ina zaga ɗakin Allah, yana kushe da ɗan Haɗabu, ƙanin Zaidu, yayan Ummu Jamila da Fadimatu, ya yi imani babu sarki sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ikewa ya tsaya, ita abin da ake wa raunana a yau kuma ya ƙare. Sai su a gurin suka yi mitin, mai taron dangi ba kai shi ƙasa. Aka dinga duk aka dinga fata kashi da shi. Akwai wani sahabi a Utba bin Rabi'a, ba sahabi ba ne, kafiri ne, ya wahalar da musulmai da kan gaske.
Shine wanda ya dinga taka fuskar Sayyidina Umar ɗin nan da takalmi, magana majiya shine wanda ana kokawan nan ba sai na Umar ya zubar da su, zai gudu, shi kuma isun gume shi. Da ya sungume sai ya ɗaga shi sama, sai ya jefa shi ya kauce. Shi ne faɗo bam a ƙasa. Sai na Umar an ce sai an tsammanin ma kashe shi. Ƙararsa ce ta sa kowa ita aka riƙe sai na Umar ana ɗaga shi. An ce duk kafaɗinsa da mai jijiyoyi sun ɗaga da kuma da kumatinsa da goshinsa. To shi ai kaji mai ƙarfi ne ko? To shi aka ga Zinnira ta yi imani da annabi, lokacin bai imani ba, ya ɗau hannu ya kwatse ta tafi, sai da jijiyar idaniyarta ta tsinke tsikin. Ya masu ya Muhammadu Rasulullah. Ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Sadaqa Allahu al-azim. Ya kai wannan annabi, hasbuka Allah, Allah ya isar maka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da wa'anda suka isar maka da wa'anda suka bi ka daga mu'minai. Yaya aka yi? Mu dan dawo baya baya mana. Wa'annan masu zuba su zakokin Rabi'a ya aka yi? Ita zan ji kunyar manzon Allah in ce dabba ta hana ni isar da kalmatu la ilaha illallah. Ku tsaya a nan. Suka ɗaya ɗaya, ya aje kayan yaƙi, ya sauko daga doki, ya je gurin, ya je gindin zakokin suka taso, ya ce musu ni mu ɗan aiken jakadun Muhammadu Rasulullahi ne, mun taho cikin garin nan mu isar da kalmar Allah. In kun so ku hana, ku da ubangidanmu Muhammadu Rasulullah, in kun so ku bar mu, fara kuma azaru min Allah, kuna da lada ga Allah. Ya juya ya ku fita mu tafi. Ya hawo suka taho, sai zakokin suka yi layi, wannan suka yi layi, sai kada jela suke kawai, ba abin da suke sai mamaki suke. Suka shige garin kuma suka isar da saƙon Ubangiji. Hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Zaki da yunwa ya kyala mutum in ba alfarmaka ba manzon Allah, yaushe muka gani? Yaushe kuma za a gani? Ba za a gani ba. Haka shigar da shi, haka aka sa da Sa'ad bin Abi Waqqas. Wannan tawagar ta za su shiga cikin ruwan. Ga ruwan yana boroko, yana torotso, yana irin wannan raƙumin ruwan. Sahabbai sun ji guntuku. Yaya yake? Wallahi zan ji kunyar manzon Allah a ce wannan ruwan ya hana ni isar da saƙon Muhammadu Rasulullah. Ya zace duk wanda ya imani da Allah ɗaya ne, annabin mu kuma isasshe ne ga Allah, ya biyo ni akan doki, ya kaɗi doki sai daka ikan ruwan yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahi sai ruwan isan da ni. Tawagar Sa'ad bin Abi Waqqas, kun tuno shi? Wanda ya musulunta uwarsa ta ce sai dai kafirta ko ta kici ta kisha ta mutu, ta kici ta kisha kwana uku, ya ce ku je ga mana tana da rai 100, ta kici ta kisha ta mutu, ta kici ta kisha ta mutu, ta kici ta kisha ta mutu, so 100, billahi ladhi ba zan bar manzon Allah. Ta ce a gaya masa ai a Qur'anin ku an ce wasainal insana biwalidayhi husna. Kai ba za ka kyauta mun ba, ita kai kuma ka je ku gaya maka ta'i wa in jahadaka ala an tushrika billah fala tudihuma. Shine wannan ɗaya daga cikin mutane 10 ɗin nan ashatu mubashir ne bil janna. Ta kan ruwan suka tafi, an ce tafiya da wajen kwana da yini akan wasu karga gudu akan dokuna. Hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Zinnira an mare ta, an tsinke jijiyoyin idanuwa ta, daga ta daina gani. Aka ce a tura wani namiji ita ɗaya gare ta, tana zaune da sandarta a cikin ɗaki, kawai ta ji kamar kasan mara wanda ya rasa gani, Allah ina hore masa wani ji da daban. Kawai ta ji alamar an shigo, sai ta miƙe. Ta ji alamar kamar neman ta ake. Aka kai an kai damƙa jikinta ta fiske, ta kira ya Rasulallah, sai hasken waz waz, sai idan ya dawo. Take ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Wa ita da wannan? Wa ita da wannan? Wa zai samu wannan? Wa za a ba wannan? Wa ita ya cimma wannan in ba mai gidan bayi ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam? Ba wanda isa wannan kusanci. Ban taba jin ɗa, kuma ba za ka taba jin ɗa mai kusancin manzon Allah. Maganar mu ta jiya, Shi fa ba Allah ba ne, amma baka isa ka ba Allah ba sai da shi. Duk abin da ka ɗauka guda tara na neman Allah, wallahi tallahi babu sai da manzon Allah. Imani shine ɗaya zan ƙirga ma malam salahu. Imani ba inda zai cika ba annabi. Duk la ilaha illallah ka ba za ta cika ba sai da nawa. Bin Allah baka isa ka ba Allah ba annabi ba. Ina ce maka wa atiqullaha war rasul yake cewa ta na fitan na fitin daɗin ka ba Allah da annabi.